ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب عشور أهل الذمة. Babin da ya zo na bayanin ushira da za a karɓa wajen ahalul zimma, kafiran aminci kenan, suna zaune kasan musulmi, ana kiyaye musu lafiyarsu da kasuwancinsu da dukiyarsu da komai. Musulmi na yana ba da zakka, su kuma ba sa ba da komai. To me amfani, to me suka amfani, me ƙasar daular musulunci ta amfana da su kenan? To shine shi a samu su ushura, ushuri, ushuru ahli zimma. Za mu ga mafarin abin da yadda shari'a ta tabbatar da shi insha Allah. Mun karanta aiko, mun karanta Umar bin Abdulaziz ya ce ma gwamnan shi, ka karɓi wajen ushuru ahli zimma waɗanda suke kai kawo su shiga Masar, shiga menene da menene, a karɓi 1 bisa 10 ko rabin 1 bisa 10. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن أبيه أن عمر بن الخطاب كان يأخذ من النبط من الحنطة والزيت نصف العشر. سيدنا عمر yana karɓa a wajen annabat, wa'yansu mutane ne cikin ajam, matsayinsu yanzu su ne waɗanda suke Masar, ana ce da su mai akbat, akbatu Misra kenan, ba musulmai ba ne. To ga abin da ake karɓa wajen su, nisfal ushur, mana ushuru din sai an raba shi, rabin ushuri ake karɓa a wajensu. Yuridu bi zalika, me yasa Sayyidina Umar yake yin haka? Yuridu an yakthura alhamlu ila almadinati, yana son a yawaita kai abubuwa, dukiya a Madina kenan, ana karɓa ana kaiwa, ana karɓa ana kaiwa, mana Madina za a samu tattalin arziki. Wa ya'khudhu min alqutniyya al-ushra. Alqutniyya, kamar yadda muka yi bayani mai cece qutniyya, tsaba hatsi ne da ake amfani da su. Sai kuma sai karɓi ushuri 1 bisa 10 kenan. Wance karɓi 1 bisa 10, shi ma sai an raba shi, amma wannan sai karɓi 1 bisa 10, shine ushuri kenan. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن السائب ابن يزيد أنه قال يتي: كنت غلاما عاملا مع عبد الله بن عتبة ابن مسعود. Na kasance yaro muna aiki tare da Abdullahi dan Utba dan Mas'ud ala suqil Madina, a kasuwa a cikin Madina aka sa suka zamo ma'aikata kenan masu kula da kasuwa, sarkin kasuwa ko wakilin kasuwa ko menene. Fi zamanin Umar bin al-Khattab, zamanin Sayyidina Umar, fa kunna na'khudhu min an-nabati al-ushra, mun kasance muna karɓan ushiri a wajen nabat. قال وحدثني يحيى عن مالك أنه سأل ابن شهاب على أي وجه كان يأخذ عمر ابن الخطاب من النبط الأشرة. Aka ce to me yasa Sayyidina Umar ke karɓan ushira wajen nabat annabati, me yasa, akan me, mecece hujja? Fa qala ibn Shihab, sai Muhammad ibn Shihab az-Zuhri ya ce kana zalika yu'khadhu minhum fil jahiliya. Aka ce a tun lokacin maguzanci jahiliya haka ake karɓa a wajensu. Fa alzamahum zalika Umar Ibn al-Khattab. Sai Umar Ibn al-Khattab ya ce to su ci gaba da biya, tunda ba su da wani amfani da suke amfanar da daular musulmai, duk daular musulunci, sai wannan abin da ake karɓa a wajensu. Musulmi kuma ana karɓar zakka a wajen shi. An fahimta? Babu ishtira'i sadaqa wal Audu fiha. Babin da ya zo na mutum ya sayi sadaka ko zakkar da ya bawa wani, ko ya shine wal Audu fiha. Ka ba mutum zakka ko sadaka, saniya ko tinkiya ko buhun shinkafa ko menene, sai kaga yana bukatan kuɗi zai sayar, zai sayar ɗin nan zai karya ne ya sayar, zaka iya saya. Ka ba shi sadaka ko zakka ko kyauta, sai kaga kuɗin yake buƙata zai sayar, in zai sayar ko zai karya ne ya sayar.
Kana da kuɗi hannunka zaka iya saya. قال حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن أبيه أنه قال: سمعت عمر بن الخطاب وهو يقول. Yace na ji Sayyidina Umar dan Al-Khattab yana fadar cewa hamaltu ala farasin atiqin fi sabilillah, hamaltu ala farasin atiqin fi sabilillah. Yace na ba da sadakan doki a hau aje yaki fi sabilillah, ya ba da sadaka kenan. Atiq, ma ma'ana atiq? Eh, tsoho. To, al'atiqu almutanahi fil farahati wal jauda. Aka ce al'atiq, wanda mai abu mai kyau kenan, ya kai matuka a cikin kyau. Qala sahibul ayn: ataqat al farasu ta'atiku idza sabaqat, wa farasun atiqun ra'i'un, wa yuqalu li kulli mutanahin fil jawda atiqun. Wa ikhtulifa. Aka ce atiq, kai abin da ka saba aka ce wata su bai wal yatahu bil bait al atiq. Ma ma'ana bil bait al atiq? Tsohon gida. Eh, to sai na Umar in zai ba da sadaka, zai nemi tsohon abu da zai bayar ko me zai bayar? Mai kyau zai bayar. To shine sai aka ce lima summiyatil ka'abatu bil baitil atiq? Me yasa ake kiran Ka'aba da al baitul atiq? Hal li hadha aw li ghairihi min annahu u'tika min al jababira? An yanta Ka'aba daga jababira, masu jabberanci ba su isa su taba Ka'aba ba. Aw u'tika min al gharq, ko an yanta Ka'aba da duk inda aka mana bata nutse ba. Aw liqidamihi, ko a saboda dadewan Ka'aba. Wa kadhalika ikhtalafu lima summiya Abubakar atiqan. Sun kari juna ilimi, dan me ake kira sayyidina Abubakar al-atiq? Hal li husni wajhihi, wa dan kyan fuskar sa ne? Wa liqidamihi fil khair, ko saboda ya daɗe a cikin aikin alkhairi? Aw li itqihi minan nar, ko kuwa dan an yanta shi daga barin wuta? Aw li sharafihi, ko dan da darajarsa da daukakarsa? Aw li ghairi zalika. Me yasa aka ce ba Abubakar Atiq kenan? Duk wayannan zai yi a cikin. To shi yasa Baitul Atiq gida mai daraja, mai ɗaukaka, wanda yafi komai. To shikenan, sai mu dawo. Sayyidina Umar ya ba da doki atiq. Bima nufassiru al-atiq huna? Doki mai kyau, mai kyau, mai daraja. Dalili, eh, a'a, in garma lalle ne zama mai kyau, mai daraja. Eh, ya hada komai. A'a. قال: حملت على فرس عتيق في سبيل الله، وكان الرجل الذي هو عنده قد أضاءه. Wanda aka baiwa sadaka din sai to zartar da wannan abin, bai kula da shi ba. Fa'aratu an ashtariyahu minhu, sai na ga bara da sai abin don na kare mutuncin wannan dokin. Wa zanantu annahu ba'i'uhu bi rukhs, sai na zaci cewa ai zai sayar ne araha, an ba shi doki mai daraja mai kyau, shi kuma yana bukatan kuɗi, ya je zai sayar araha. Dole wanda ya bayar zaka ji zafi. Dokin kai ka san shi zai kaza, kuma ka san in za a sayar da shi za a karya shi ne a sayar da rabin kuɗin shi, sai ka ji zafi. To me zai hada na sai dokin? Fasa'altu an zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce sai na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala, sai manzon Allah ya ce: la tashtarihi wa in a'takahu bi dirhamin wahid. Yace kada ka saya ko da dirhami ɗaya ko kwandala, ya ce ka kawo karɓa, kar ka karɓa. Fa innal a'ida fi sadaqatihi kal kalbi ya'udu fi qai'ihi. An fahimta? Qala wa haddathani Yahya an Malik an Nafi'in an Abdullah bin Umara anna Umar bin al-Khattab hamala ala farasin fi sabilillah fa arada an yabta'ahu فسأل عن ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: لا تبتعه ولا تعد في صدقتك. Manzo Allah ce kada ka saya, kada ka koma a cikin sadakar da ka bayar. Ma'ana in ka saya ma ka ba da kuɗi ka karɓa, ma'ana ka warware sadakar da ka bayar kenan.
Haka yana nufin ba mutum abin da yunwarsa ta ce kenan.
Qala Yahya su'ila Malikun ar-rajuli. To kaji abin da Imam Malik, wannan fatawa ta Imam Malik ta sha tana da bambanci kaɗan da wannan magana da muke yi. Ka sayar mashi ne, ka ba shi sadaka ne, sai kaga yana so ya sayar, za ka saya ko ba za ka saya ba? Wannan kuma ka ba shi sadaka ne, sai kaga wani ya zo da abin yana sayarwa, ko sayar masa yayi, ko kyauta ya bashi, ko shi ma sadaka ya bashi, ba dai hannun wanda ka baiwa ka gani ba. An fahimta? Shi yasa za ka ga fatawan Imam Malik akwai tsantsene a ciki. Eh. Qala Yahya su'ila Malikun an rajulin tasaddaqa bi sadaqatin. An tambayi Imam Malik, Imam Darul Hijra, dangane da mutumin da yi sadaka. Fa wajadaha ma'a ghairi allazi tasaddaqa biha alaihi tuba'u. Sai samu abin da ka bayar sadaka din, sai ga wani ya zo da wannan abin yana sayarwa a kasuwa, ba wanda ka baiwa sadakan ba. A yashtariha, za ka iya sayan abin? Faƙala Maliku, sai Maliku ya ce tarkuha ahabbu ilayya. Ina mana tarkuha ahabbu ilayya? Abinda dai ne nake ganin ya bari kada ya saya, saboda akwai bambanci ko? Eh, in aka duba asalin shari'a, matsala ce tana buƙatar bincike. Wannan ka bashi sadaka, sai wani daban ya zo, watakila ya sayar mishi ne, ko shi ma ya bashi sadaka ne, ko ya sayar mishi, ko ya bashi kyauta. To ai ba hannun da ka baiwa nan zaka saya ba, kuma wani ne daban ya zo zai sayar, zaka iya saya? Shine Imam Malik ce ni dai ina ganin mutum yayi ƙarfin hali ya bar abin, shine yafi. Kaga bai ce bai haramta ba, bai karfafi gwiwanka ka saya ba. In ba haka ba, manzo Allah ce kada ka koma a cikin sadakan da kai. Imam Malik zai ce ahabbu ilayya, saboda wannan akwai bambanci, an samu dan bambanci kaɗan. An fahimta? Babu man tajibu alaihi zakatul fitri, babin da ya zo wane ne yake wajaba a kan shi ba da zakka, zakkan fidda kai na azumi kenan. قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يخرج زكاة الفطر عن غلمانه الذين بوادي القرى وبخيبر. وينا فتد زكاة نيارنسا da suke Wadil Qura da Khaibara suke aiki, suke masa aiki. Ma'ana ba wai ƴaƴan shi da ya haifa ba kenan, gilmanihi ko yara ko ƴan aiki ko menene da menene, ko bayi ko ƴan aiki ko menene. To in ya zama ɗa ƴaƴa ne ma na haihuwa, to min babil aula kenan a fitar musu. An fahimta? قال وحدثني عن مالك أن أحسن ما سمعت فيما يجب على الرجل من زكاة الفطر. إمام مالك يتي abin cikin abubuwan da na ji maganar da ta fi min kyau ita ce annar rajula yu'addi zalika an kulli man yadmanu nafaqatahu. Wai mutum duk wanda ke ƙarƙashin ka kake ciyar da shi zaka fitar masa zakkan fidda kai. An fahimta? Ma'ana matanka kenan da 'ya'yanka da bayanka da waɗanda ke ƙarƙashin ka kake ci da su zaka fitar musu. An fahimta? Wala budda lahu min an yunfiqa alaihi. Wanda ɗanda suke maka aiki kuma lallai ne kai ke ciyar da su, to in lokacin zakkan da kai zaka fitar da naka ka fitar masu. War rajulu yu'addi an mukatabihi, wai mutum zai ba bawanka da ka karya masa fansa, je ka ka kawo kaza ka zama ɗa, ko ka biya kaza ka zama ɗa, ya fara biya ko zai fara ko bai fara, buƙatar kenan. Bawa da ka karya masa fansa, kai je ka kawo ₦10,000 ka zama ɗa, ko ya kawo ya karɓa, ko ya tayi yana biya a hankali har ya cika. Imam Malik ya ce in lokacin zakkan da kai za ka fitar masa. Wa mudabbarihi, mudabbar shine wanda ka ce bayan rayuwa ta ka zama ɗa, Ko bayan ka zaka mudabbar kenan. Shi ma tun da bai riga ya fita ƙarƙashin ka ba, zaka ba zaka fitar masa zakkan fidda kai. Wa raqiqihi, da bawansa, kullihim ga'ibihim wa shahidihim, wai dukkansu wanda ke a wajen ka gari ko waɗanda suke sun fita sun je fatauci ko sun je noma ko sun je maka wani abu. Man kana minhum musliman, wanda yake musulmi, wa man kana minhum litijaratin aw li ghairi tijara, wanda yake kasuwanci yake maka ko a'a wani abin da bai ke maka kamar noma kamar wani abin. Wa man lam yakun minhum musliman, amma bayinka ko kuwa waɗanda suke maka aiki in ba musulmi ba ne, fala zakata alaihi fihi, ba zakka, ba sai ka ba da zakkansa ba. Qala wa qala malikun fil abd al abiq, Imamu Malik ya ce to bawanka da ya fandare ya guje maka fa. Imam Malik zai ba da fatawa za a fitar masa zakkan fidda kai. Inna fil abd al abiq inna sayyidahu in alima makanahu aw lam ya'lam wa kanat ghaibatuhu qariba wa huwa yarju hayatahu wa raj'atahu fa inni, ay an ga Imam Malik ara an yuzakkiya anhu. Yace bawan da ya fandare ya gudu in bai jima ba, bai daɗe ba da rabuwa da kai, kuma ka san inda yake, ko kuwa a'a kana kyauta zato zai sake dawowa, ko ka san inda yake ko baka san inda yake ba. Wa kanat ghaibatuhu qariba, rabuwa da kai da ya bai jima ba, wa huwa yarju hayatahu wa raj'atahu, yana kyauta zato wannan bawan yana raye kuma zai dawo. To ya ce Imam Malik ya ce fa inni ara, fatawan Imam Malik kenan, an yuzakkiya anhu, ka ba da zakkan shi. Wa in kana ibaquhu qad tala wa ya isa minhu, da ya fandare ya gudu ya tafi din ya ɗau lokaci kuma ya yanke ƙauna cewa wannan bawan da ya tafi kenan ba alaman dawowa. Fala ara an yuzakkiya anhu, Imam Malik ya ce ba na ganin za a fitar masa zakkan kono, zakkan fidda kai. Wa'annan manya-manyan fatawa Imam Malik ya buga yake faɗa. Insha Allah za mu gama kitabun zakat yau. Da za ka je ka zauna ka mai da hankali tun daga farkon kitabun zakat har zuwa inda aka kai, ka ciccire fatawan Imam Malik, za ka zama babban malami cikin fatawa game da zakka. Maganganu masu tsada Imam Malik yake kawowa. Eh. Qala Malikun, Imam Malik ya ce tajibu zakatul fitri ala ahli albadiya, ya ce zakkan fidda kai wajiba ce akan mutanen ƙauye, kama tajibu ala ahli alqura, kamar yadda take wajiba ce akan mutanen karkara. Wa zalika anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama farada zakatul fitri min Ramadana ala nasi. Shi malamai suna cewa Imam Malik yana da tsananin dikka fil istinbat, yana da hangen nesa, yana da tsinka, yana duk abin da sai ya yi kalli duk kowane ɓangare na matsala sai ya ba da fatawa. قال وحدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن عياض بن عبد الله بن سعد بن أبي صرح العامري أنه سمع أبا سعيد الخدري يقول، ياجي سيدنا أبو سعيد الخدري yana fadar cewa kunna nukhriju zakatal fitri sa'an min ta'amin, ya ce mun kasance muna cire sa'an, sa'i ɗaya, min ta'amin. To me ake nufi da min ta'amin huna? Yace min hinta, hinta nau'i ne na me? Na alkama. Yace wannan shi suna ne khas da wannan abincin. Aw sa'an min sha'irin, ko sa'i ɗaya na sha'ir. Aw sa'an min tamrin, ko sa'i ɗaya na dabino. Aw sa'an min aqitin, ko sa'i ɗaya na cikui. Aw sa'an min zabib, ko sa'i ɗaya na azabib. Wa zalika bi sa'in nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Yace da sa'in da manzon Allah ya kayyaje ake fitarwa, abin da za a fitar kenan. قال وحدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان لا يخرج في زكاة الفطر إلا التمر. Aka ce Abdullahi dan Umar In zai fitar da zakka, zakkan fidda kai, dabino yake fitarwa. Illa marratan wahidatan fa innahu akhraja sha'iran. Yace sai dai su ɗaya ya fitar da sha'ir. Me bambanci tsakanin fitar da dabino da sha'ir? Eh? Wai dabino abinci da ana bashi zai kasafta a ci a koshi a fita zuwa sallar idi. Sha'ir, shinkafa, masara, menene, gero, dawa ƙofa ka kara mishi aiki. In ba shi da kuɗin da za a surfa, in masara ce shi an surfa, in ba shi da kuɗin surfe kuma fa rannan ba zai ci abinci ba kenan. Sai an surfa, sai an nika, sai an yi tuwo da miya. Masara ta fi komai arha, amma a kashin gaskiya ta fi komai kuma tsada. Shinkafa aka ɗora kan wuta aka zuba mai, sai a yanyanka albasa ciki a ci, ba haka ba ne ba? To amma masara kuwa fa sai an surfa, sai an nika, sai an tuka tuwo, sa'an nan kuma tuwon a yi masa me? To ka gani ko? Talaka ya shiga uku, ya shiga wahala kenan. Shi yasa shinkafa ta fi matalaka arha yanzu kenan. To shi yasa yanzu in mutum na so ya fitar da zakkan fidda kai, me ya kamata ya fitar? To shinkafa ko me?
Dawa da masara.
Sai da me kuma? Dabino. A mutanen Kano abinci da dabino abinci ne wajensu? Eh? To, in za ka baiwa Allah abu sai ka bashi mai kyau. Wala tayammamul khabitha walastum bi akhidhihi illa an tughmidu fihi. In za ka baiwa Allah sai ka ba mai kyau. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Shinkafar ƙasar Turai, shinkafar waje na nan jibge gida, shi ake dafawa gidan ana ci. Amma aka ce gobe azumi zai kare, sha ce a ji a sau masara a fidda kai. Sai a ji a sau masara ana aunawa masara ko gero. Gero abinci ne? A'a. Kunu ake da gero ne. Abinda ake so, tunda Allah ya yalwata maka, ya baka arziki, kai gidanka tun daga farkon shekara har shekara ta kare, masara ma ba za ta bi ƙofar gidanku ba. To kai ma sai kai ƙarfin hali, ka yi lissafin mutum nawa ne a gidanka, sai ku cire shinkafa irin wacce kuke ci ku bayar. Amma ka ce ku kuna cin shinkafa, amma a kawo masara a auna a je a ba talakawa, ai an ba su wahala kenan ko. Fi sabilillahi, duk wanda ka ba masara sai dai shi ma ya je ya sayar ya karɓi kuɗi. Amma shinkafa kuwa fa, in ya ɗora kan wuta, shinkafa ta nuna, ko yaya zai iya cinye sa gishiri. Amma masara sai an yi wahala tukun a ci. Talaka kuma ba shi da kuɗin da zai yi wannan. Wanda duk Allah ya rufa ma asiri ya hore masa, sai ka cire irin abin da kake ci sai ka bayar. Ka ba Allah mai kyau kenan. Shine mana wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi akhidhihi illa an tuqbidu fihi. Kada ka ba da abin da kai da za a zo a baka shi sai ka rufe ido, baka so ka gani ma kana karɓa, saboda ba abu ne mai kyau ba. To Allah shi ne ya baka, kuma Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Ba za ku taba samun nagarta ko aljanna ko alkhairi ba hatta tunfiqu mimma tuhibbuna la mimma takrahuna. Ku ciyar daga abin da kuke so, kuna jin daɗin shi, ranka na so ka cire ka baiwa Allah, saboda Allah zai musanya ma fiye da abin da ka bayar. An fahimta? To azum, eh.
Dangane da waɗanda za a fitarwa, akwai almajirai da suke a gidan mutum, almajirai da suke a gidan mutum, cin su da shan su safe da rana duk yana
Ga abin da Maliku ya faɗa. Ga abin da Maliku ya faɗa. Wannan babu zakka da ake yi. Ba yadda za a yi kai karatu kana tashi ka je ka aje littafi shi sati mai zuwa ka zo wai ka samu ilimi. Wallahi matsalolin da muka tattauna a cikin zakka a nan da Imam Malik da fatawan Imam Malik, Imam Malik ya bi hanya ce ta adalci.
Hanya ta adalci da insafi yake ba da fatawa. In ka bi shi za ka zama babban malami a cikin babin zakka. Ba abin da ya bari, komai ya faɗi, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Da za ka je ka bi a hankali, ka fassara da Hausa ko da Tura ko da menene, ka sake bi, ka ciccire matsalolin ka aji, ka zama malami kenan kai ma. An fahimta? In ba haka ba za ka yi karatu, za ka karanta komai aka karanta, dai za a je a ajiye ne har abada, ba za ka taɓa zama malami ba. Qala Malik illa marratan wahidatan fa innahu akhraja sha'iran ko. To sai Imam Malik ya ce, qala Malikun, dama mun kai mun yi rigakafi muka ce duk inda aka kira Maliku rahimahullahu ta'ala ne, to amma ba kawo nan ba shi ne. Qala Malikun, Imam Malik ya ce, wal kaffaratu kulluha, duk kafarar da zaka yi, in kai rantsuwa a ce kai kafara, in kai sha azumi a ce kai kafara, in kai kaza ka ce kai kafara, to da wane irin mudu ake awon kafarorin? Wa zakatul fitri wa zakatul ushuri, da waɗanda ake karɓan ushura, waɗanda suke noman da za a karɓan ushuri a wajensu. Kullu zalika bil muddil asgar, duk wannan da muddin nabi zaka auna. Saboda me? Sai ya ce muddin nabi sallallahu alaihi wasallam illa zihar, shi rantsuwa, rantsuwan zihari, fa innal kaffarata fihi bi muddi Hisham wa huwa al mudd al a'zam. Muddu Hisham shine yafi girma kenan ko? Na me? Na bogaji. A'a, zai za a iya cewa na bogaji haka kai tsaye? Eh? Saboda ai gashi zai bayyana bambanci da ke tsakanin shi da muddin Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Malam, garin masara.
Wa huwa al-mudd al-a'zam, ay al-akbar, muddi mai girma. Wa ikhtalafa fi annahu aka ce shi wannan muddin muddi ɗaya ne da 2/3 na muddin Nabi sallallahu alaihi wasallama, aw muddani wa zalika littaghliz, ko ya kai muddi biyu. Me yasa aka faɗi haka? Aka ce ai an gallaza ne saboda abin da kai ɗin nan ba mai kyau ba ne, shi aka gallaza maka uku ba. An fahimta? To dangane da wannan awo da suka bayar, ya kai na bogaji ko ya fi ko daidai ne? Bai kai ba. To shi yasa ba a saurin yanke hukunci. An fahimta? Babu waqti irsali zakatil fitri, babin da ya zo na lokacin da za a ba da zakkan fidda kai din, yaushe ne? قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يبعث بزكاة الفطر إلى الذي تجمع عنده قبل الفطر بيومين أو ثلاثة. Abdullahi dan Umar yana cire zakkan fidda kansa ya aika inda ake tarawa kwana 2 ko kwana 3 kafin sallah kenan. Ma'ana in mutum ya fitar da zakkansa wannan lokacin yayi, amma abin da aka fi so safiyar daren sallah zuwa safiyar sallah kafin aje idi. قال وحدثني عن مالك أنه رأى أهل العلم يستحبون أن يخرجوا زكاة الفطر. Imam Malik ya ce shi ya ga manyan malamai suna son fitar da zakatul fitri idza tala al-fajr min yawm al-fitr, bayan alfijir ya keto ranar sallah kenan, qabla an yaghdu ila al-musalla, kafin su je masallaci. Ma'ana abin da yafi kenan daga daren sallah har zuwa safiyar sallah kafin a fita zuwa masallaci, abin da yafi kenan. Amma za ka iya bayarwa kwana 2 ko 3 kafin ranar sallah kenan, kamar yadda Abdullahi dan Umar yake yi. An fahimci wannan matsaloli? To bayan sallah kuma fa, bayan an dawo daga sallar idi, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta, za a bayar. Amma aka ce akwai bambanci tsakanin wanda ya bayar kafin sallar idi da wanda ya bayar bayan sallar idi. Me bambanci?
Suka ce wanda ya bayar kafin sallah, manzon Allah ya bashi garanti, fa innaha sadaqatun maqbula. Amma wanda ya bayar bayan sallah, sadaka min sadaqat. In Allah ya ga dama ya karɓa, in bai ga dama kare karɓa. Amma kafin sallah ya an ba da garanti. An fahimta? Eh? Ba zancen kurewa ba ne, ya aka yi lokaci ya kure. Zance ba zancen kurewa ba ne. Abin da ake nufi shine zakkan fidda kai mutum zai bayar sai lallai sai hatsi sai abinci, ko in ya ba da kuɗi ya kiyasta kaza zai kama ya bayar, zakkan ta yi ko ba ta yi ba? Eh? A ba da abincin shi ya fi ko a ba da kuɗi maimakon abincin? Eh? Eh? Ba lalle? Ta ina ruwanka? Ba dai ka bashi ba? To in ka bashi abinci lalle da ya ci, in ya je ya sayar fa? Eh? Ya karɓi, gashi nan suna ana sayarwa. To sai malamai suka ce abin da aka fi so yadda aka shar'anta din, a ba da abinci din da aka farfada. Imam Abu Hanifa ya ce in ka fitar da kuɗi ya yi. Wani ma suka ce yanzu halin da ake ciki ka bashi kuɗin ma ya fi da ka bashi abinci. Eh? Wai me? Ma'ana saboda halin rayuwar mutane yanzu. Eh, abincin ma an ka bashi sayarwa za shi yayi. Ka bashi abincin, abinci ba abinci ne, ba abinci ne da zai, ba dabino ba ne, ba burodi ba ne, ba gurasa ba ce da zai ce sha ruwa ya je. A'a, abinci ka bashi da sai ya nemi kuɗin da zai sarrafa abincin tukun ya iya ci, kamar masara, kamar dawa, kamar gero, kamar waɗannan abubuwa duka, aiki ka ƙara mishi. An fahimta? To shi yasa wasu malamai suke gani yanzu a ba mutum a yi lissafi ga abin da ya kama a bashi kuɗin shi ya fi. Amma da malamai suna cewa a fitar da zakkan yadda, me yasa suke kakaucewa? Suka ce ai yadda ake fitarwa ɗin nan, in aka dawo ana fitar da kuɗi, wancan ma'anan za a zo a manta da shi. Kamar yadda Imam Malik in matsala ta tashi sai ce haka na riski mutanen garinmu Madina suna yi. Menene me kuka gada daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? Wannan sai je gida ya ɗauko abun awo ya ce haka na gada wajen ubana, ubana haka ya gada wajen uban shi, haka wane ya ga, har zuwa sahabbai, har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutanen Madina kenan. To shi yasa suka ce duk awo da za a yi shekara ta kewayo a ga muddin nabi an yanyan an zo ana ta sayarwa muddin nabi da sa'i da menene da menene, shi ma yana cikin shi'arud dini, yana cikin alamomi na addini. Yara da za su tashi za su ga su ma haka za su gada ana yi. Amma in kowa aka daina wannan ana ba da kuɗi, wannan matsalar za a zo a manta da ita saboda ba su gada ana yi ba. An fahimta? To shi yasa ya saura gare ka kai da zaka bayar. In ka ga halin wanda zaka ba ɗin ya fi buƙatar kuɗi, sai ka ba shi kuɗin. In ka bayar ya yi. An fahimta? Eh? Me ya fi so? Me ya fi so? Eh, to wannan sai ya duba me ya fi, shinkafa ta fi doya daraja ai. Ba haka ba ne ba? Sai ya ba da shinkafa. Eh. Aka ce mimma tuhibbuna la mimma tuhibbuhu anta. Abinda kuka fi so, watakila kai ne kake sha'awar doya, sauran mutane gidan ma kai ke sha'awar doya, sauran sun fi so shinkafa. Ba haka ba ne ba? Qala malikun, lokacin fitarwa aka ce kafin sallah da kwana 2 ko 3, ko ranar sallah da asuba lokacin alfijir ya keto, ko cikin dare kafin mutane su je sallar idi. Qala malikun wa zalika wasi'un insha Allah. Yace ai ba damuwa, mas'alar tana da yalwa. An tu'adda qabla al-ghuduwi Min yawmil fitri wa ba'dahu, kafin ka je idi ka bayar yayi, ko bayan idi ka bayar yayi, yayi cewa ka sauke nauyin shari'a a kanka. Amma akwai bambanci tsakani wanda ya bayar kafin sallah, manzo Allah ce fa innaha sadaqatun maqbula, wanda ya bayar bayan fa innaha sadaqatun minas sadaqat. Babu man la tajibu alaihi zakatul fitri, babin da ya zo su wane ne baya wajabta akan su su ba da zakan fidda kai. قال حدثني يحيى عن مالك ليس على الرجل في عبيد عبيده. Bawanka za ka fitar masa ko? Shi kuma bawansa da yake mallaka ba hakkin kanka ba ne ka fitar mishi zakka ba, shi zai fitar mishi.
Ka kira mutum a waya ya zo ya karɓa, ya zo ya karɓa bai wuri ba, har sai da aka ce
Sai ka kai masa mana, sai ka kai masa, sai ka mai kai masa. Laisa ala rajuli fi abidi abidihi wala fi ajirihi, ko wanda ka ɗauke shi ko dago aiki, ba ƙarƙashin kai ke ba, ba kai ke ciyar da shi ba. Wala fi raqiqi imra'atihi, ko bawan matarka, ba dole ne kanka, ba kai ke ci da shi ba. Zakatun ba wajibi ba ne akan ka ka ba su zakkan fidda kai. Illa man kana minhum yakhdimuhu wala budda lahu minhu, sai dai cikin waɗannan mutane wanda yake maka hidima dole lallai ne sai da shi tafi rayuwar za ta yi, shi ke ma hidima, to yanzu ya zama lallai ka fita mishi zakka. Fatajibu alaihi wa laysa alaihi zakatun fi ahadin min raqiqihi alkafir. Yace bayanka waɗanda suke kafirai, bawa kafiri ba wajibi ba ne akan ka ka fitar mishi zakka ba, ma lam yuslim, matukan bai musulunta ba. Amma in ya musulunta ya zama musulmi, to zaka fitar masa. Litijaratin kanu aw li ghairi tijaratin. Hadha akhiru kitab abwab az-zakat. Mas'aloli masu matukan muhimmanci Imam Malik ya tattauna su a ciki. In za ka ɗauka nan, ka ɗauki mazhabin Maliki kai tsaye daga Imam Malik kenan, ba ja ba menene da menene. Ko malamai da suka tattauna, Imam Malik sai an jinjina mishi fa. Malamai suka ce hadisan da ake kawowa nan akwai mursalai, akwai munqati'ai, akwai kaza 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 kaza, duk baki ɗaya aka tattauna. To Imam Malik yana kawowa, ai Imam Malik ba ma'asumi ba ne a ce duk abin da ya faɗa, duk hadisin da ya rawaito za a ɗauka. Sai malamai suka tattauna suka ce ba ma'asumi ba ne, amma malaman da suke nuqadil hadis ai ba su fi shi ba, ba ijtihadi suke yi ba, ijtihadi suke su bayyana ra'ayinsu. Suka ce Imamu Malik shi ma ya isa ya bayyana ra'ayin shi kan duk wani mai riwaya. Har aka ce duk wanda Imamu Malik ya rawaito hadisi a wajensa ya shige ma a bincike shi, kasancewa Imamu Malik ya rawaito hadisi a wajensa ya wanke shi. An fahimta? To shi yasa aka ce wa'annan matsaloli manya-manyan malaman Malikiya sai suka bi duk hadisan wurin hadisi 77 ne ko da aka ce Imam Malik ya rawaito su, akwai mursali, akwai munqati, akwai mudali, akwai mudallas, akwai mu'allaq, duk suka fito su baki ɗaya. To malamai ai sai suka ce asbabu raddil hadis, sabubban da ke sa ake karɓan hadisi sun kasu kashi biyu. Imma mardudun li saqtin, su ne waɗannan da muke faɗa, wa mardu aw mardudun li ta'nin. Wal mardudu li saqtin khamsatu anwa'in. Waɗanda aka ce an samu gibi a cikin sanadin sun kasu gida biyar: al-mursal, al-munqati, al-mudal, al-mudallas, al-mu'allaq. Suka ce waɗannan duk illan da ke ciki illoli ne masu sauƙi. Dalili, in aka rawaito hadisi mursali sai aka rawaito wannan hadisi wata hanya kuma mursala, suka ce yana ya nuna cewa hadisin na da asali, za a ɗauka ai wannan ya karfafi wannan kenan, wannan ya karfafi wannan. To haka waɗannan guda biyar duka. Amma mardudun li ta'anin wa yanqasim ila ashrati aqsamin, khamsatun tata'allaqu bil adala wa khamsatun tata'allaqu bil dabt. Guda 10 ne.
Guda biyar ta danganci adalci ne, shine makaryaci ko wanda ke tuhuma da karya ko fasiki ko dan bid'a ko wannan jahala, su ne suka fi tsanani. An fahimta? Sa'an nan guda biyar kuma sun danganci dabt, wahamun, ma'ana wahami, ma'ana fushil galat, sahi alhifz, wa'annan su kuma guda biyar. In ka hada wa'annan biyar biyar guda 10 kenan, su ne mardudun li ta'anin. Mas'alar suna da wahala. In aka samu hadisi mardudun li ta'anin wa sababu ta'ani kana kaziban, in yayi hanya dubu da irin wannan hanyar kazib kazib kazib, wani ba zai karfafi wani ba. An fahimta? Suka ce misali mutum ne ba shi da lafiya, kolera, Allah ya kiyaye, in ya yi mutum dubu ba za su iya daga wannan teburin ba, shine mardudun li ta'anin kenan. Amma mardudun li saqtin, al-irsal, al-idal, wa'annan sai a ce mutum ne zazzabi ya kama shi, shi kadai ba zai iya daga teburin nan ba, sai aka samu irin shi guda biyu ko ɗaya kama nan ɗaya kama nan, aka ce za su iya ɗagawa, to suna da amfani kenan. Amma wancan in hanya ta yi dubu, tunda akwai makaryaci a ciki, wani ba zai amfani ba, dukkansu ba za a karɓa ba. An fahimta? To shi yasa muka zo hadisan da yawa muna gani a ce fi inqita, ai Zuhuri bai hadida na Hafsa ba, Zuhuri ya ce na Aisha ta ce ko Hafsa, malamai su ce ai fihi inqita لأن الإمام الزهري لم يلقى عائشة ولا حفصة، to fa kaifa yaqulu hadha al-kalam? Amma duk malaman da suka sharha Muwatta ba wanda ya fitar da wa'annan hadisan ya jefar da su. An fahimta? Ka san Muwatta Malik ke hannunka, cikin littafin hadisi ba littafin da aka masa hidima manya-manyan malamai kamar Muwatta. Kuma duk manya-manyan malaman, Imam Bukhari, Imam Muslim, ba su ne jigo, ba su ne kan gaba ba. In suka zo babi, in suna da hadisi ta hanyar Malik, da shi suke farawa saboda darajar shi. Imam Malik ba wasa, eh, ba wasa, eh. Kitabu siyam, littafin azumi. Babu ma ja'a fi ru'yatil hilal lis-sawmi, babin da ya zo da bayanin ganin wata dan a ɗauki azumin watan Ramadan. Ru'yatil hilal, ganin wata. Walaysa zalika wala yalzamu min zalika anna kulla muslimin yara al-hilal. An fahimta? Kamar yadda zai zo yi bayani insha Allah. قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر رمضان فقال، ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana a watan azumi sai ce la tasumu hatta tarawul hilal, la tasumu hatta tarawul hilal. Mas'aloli biyu sun hadu nan. Kada ku yi azumi har sai kun ga wata. Kada ku yi azumi dukkanku har sai kun ga wata. Dukkanku? Eh? Dukkan kowa zai ga wata? To makaho fa? Ba lalle ba ne ba. La tasumu dukkanku kenan ake magana, kullu fardin min afradil muslimina. In an ga wata dole ya tashi da azumi. Hatta tarawul hilal, la yalzamu min zalika anna kullu muslimin la budda wa an yara al hilal bi aini. An fahimta? Kada ku yi azumi har sai kun ga jinjirin wata. Wala tuftiru hatta tarahu. Kada ku aje azumi har sai kun ga jinjirin wata. To sai kuma ya ce fa in ghumma alaikum, in aka samu girgije aka kasa ganin wata, saboda me? An samu girgije kenan ko? Faqduru lahu, ku cika lissafi. Ma'ana zai zo ya ce wata kwana 29 ne. In aka yi azumi aka kai kwana 29 aka ga wata, sai a sha ruwa. In aka kai 29 ba a ga wata ba, sai a cika lissafi ya kai 30. لأن القاعدة في الشريعة الإسلامية الشهر هكذا وهكذا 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 وهكذا. Ba haka ba ne ba? 29 ko 30 duk wata ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi wannan.
Shi yasa in an yi azumi kwana 29 aka ga wata, wata ya cika, gobe sallah. In aka yi 29 ba a ga wata ba, sai a cika lissafi, gobe azumi. An fahimta? قال وحدثني عن مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ash-shahru 29. Gwari gwari kenan ko? Maimakon ayi haka ash-shahru hakaza wa hakaza wa hakaza, sai ce ash-shahru 29. Hadha nassun qati'un fi mahallin niza'i kenan ko? Wata kwana 29 ne. Fala tasumu, kada ku ɗau azumi, hatta tarawul hilala, sai in kun ga jinjirin wata cewa wannan watan ya cika 29 ko 30. Wala tuftiru hatta tarauhu, kada ku aje azumi har sai kun ga jinjirin wata. Fa in gumma alaikum faqduru lahu. Faqduru lahu, malamai sun yi magana iri-iri. Abinda nassoshin bayani nan suka bayyana shine in aka samu girgije a cika lissafi, magana ta kare. In ba a samu girgije ba, 29 aka ga wata, wata ya cika. To me kuma, to me ke da rigima kuma a cikin wannan? Yanzu ma an daina rigima ko? Ko ana rigiman ɗaukar azumi yanzu?
Sai kaɗan.
A'a, ina babu kaɗan ma babu. Kaɗan kai ne kake yi ko? Kai ne kake yi ko?
Na san wani ne.
A la ibrata wannan ba za a yi la'akari da ba matsalar da ba a samu yansu mutane sun yi abin nan ba a ci.
Na'am.
Eh. Eh? An samu me? Sauki? To. قال وحدثني عن مالك عن ثور بن زيد الديلي عن عبد الله بن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر رمضان فقال: لا تصوموا حتى تروا الهلال ولا تفطروا حتى تروه، فإن غم عليكم فاكملوا العدد. فإن غم عليكم فاكملوا العدد، أي العدة 30. Akwai rigima cikin wannan magana? Eh? Kaga wannan ya zo nassi kenan, faqduru lahu. قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أن الهلال رؤي في زمن عثمان بن عفان بعشي. Zamanin Sayyidina Usman, lokacin azhar sai aka ga wata bayan zawali. Falam yuftir Usmanu hatta amsa wa ghabat ash-shams. Sayyidina Usman bai aje azumi ba sai da aka yamma. Ma'ana wannan watan ba watan jiya ba ne. An fahimta? Watan gobe kenan. Da daddare za a gan shi. Ma'ana la ibrata, ba za a yi la'akari da an ga wata da azhar ba. Yaushe ne ake binciken wata? Lokacin faduwar rana shine lokacin da ake binciken wata kenan. Qala Yahya: sami'tu Malikan yaqulu, Imamu Malik ya ce, fil ladhi yara hilal Ramadan wahdahu, mutum ne shi kadai ya ga watan azumi, kuma tabbas ba shakka ba ne ya ga watan azumi, annahu yasumu li'annahu wala yanbaghi lahu an yuftira. Yace zai tashi da azumi ko da ba a ba, saboda bai ana ganin bai dace ba ya sha ruwa yana sane da cewa yau cikin azumi ne. Wa huwa ya'lamu anna zalika al-yawm min Ramadan. Qala: wa man ra'a hilal Shawwal wahdahu fa innahu la yuftiru. Yace wanda ya ga watan shan ruwa, watan Shawwal shi kadai, ya ce kada ya aje azumi. Li'anna an-nasa yattahimuna ala an yuftira minhum man laysa ma'munan. Yace mutane za su zarge shi, za su yi mishi tuhuma cewa ba shi da amana. Wa yaqulu ulaika idza zahara alaihim qad ra'ayna al-hilala, wa man ra'a hilala Shawwal naharan fala yuftiru wa yutimmu siyama yawmihi zalika. Yace duk wanda ya ga wata da rana ba da yamma ba, kada ya karya azuminsa, fa inna ma huwa hilalul lailati allati ta'ati. Ma'ana waraka muga wata, ko da azhar muka ga wata, ko da 12 muka ga wata, ya ce a'a, wannan watan ba na jiya ba ne, Balle a ce mu yau ba azumin mu, sai mu aje azumi, to sai mu ci gaba da azumin mu. Wannan watan wata ne da za mu gan shi, ya kamata mu gan shi bayan rana ta faɗi. In rana ta faɗi aka ga wata, watan yaushe kenan? Gobe kenan. Qala Yahya: wa sami'tu Malikan yaqulu, ya ce na ji Imam Malik yana fadar cewa idza sama an-nasu yawmal fitri, in mutane suka yi azumi ranan sallah, wa hum yazunnuna annahu min ramadana, su kuma suna zaton cewa yau cikin azumi ne. Faja'ahum thabtun anna hilala ramadana qad ru'iya qabla an yasumu bi yawmin, sai suka samu amintaccen mutum ya zo ya ce ai an ga wata jiya, gashi ku kuma kuna azumi har war haka, har da azhar har la'asar. Wa anna yawmahum zalika ahadun wa thalathuna, a lissafi fa yau kwana 31 kenan kuke, kuma kwana 31 ranar sallah, kuma ba azumi ranar sallah. To ya za su yi? Fa innahum yuftiruna, ya ce shi su karya azumin. A fa innahum yuftiruna, sai su sha azumin. Wannan azumin ko sun karya ko ba su karya shi babu shi, don ba a yin azumi kwana 31. Fi zalika al-yawm ayyata sa'atin ja'ahumul khabaru, duk sa'an da labarin ya zo musu sai su karya azumin. Ghaira annahum la yusalluna salatal idi, sai dai rannan ba za su yi sallar idi ba, tunda labari ya zo musu da azhar ko la'asar. In kana zalika ja'ahum ba'da zawali shamsi. Hadha ma qalahu Imam Malik rahimahullah subhanahu wa ta'ala. Amin. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.